أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato za mu yi bayani ne cikin littafin na Bulughul Maram, ba wai za mu ɗauko shi daga farko ba ne. Littafi ne na Ibn Hajar al-Asqalani, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na addini wanda tarihi ba zai manta da shi ba. Cikin rubuce-rubucensa wanda ya fi shahara shi ne Fathul Bari, wanda yawa Imam Bukhari sahihi ɗinsa sharhi, wanda kuma da shi aka fi saninsa. Ya wasu littattafan ma da wani Allah tarihi ya ɗan faɗo mana wasu, wasu mun gansu, wasu kuma ba a gansu ba. Kana za mu buɗe kitabun siyam ne kamar inda yake a nan ciki. Kafin mu je ko ina, bari mu ɗauko a gurguje menene azumi, sannan kuma ya darajarta, ya kuma matsayin azumi. A cikin dai Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewa kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana yin azumi kamar yadda yake wajabta al'ummu da suka zo kafin mu. To kenan sai aka ce al'ummar da suka shuɗe a baya su ma suna azumi, kenan Yahudawa da Nasara suna irin azumi irin nasu, kuma har yanzu ma suna azumi ba su fasa ba. Sai dai wala Allah irin yanayin azumin su ya bambanta da irin azumin da mu muke yi. Don wannan kullum ja'alna lahu shir'atan wa minhaja, wala Allah akwai tsari irin na azumin sa a can, wanda kuma ya zo zamanin nan sun ɗan caccanza shi, ba ka iya sanin ma me kake me suke so su yi ɗin. Wani lokacin azumin su ba su san lokacin fara ba, musamman Nasara, ba su kuma san lokacin ƙarewa ba. Da haka kowa ne yake kirdado kawai ya faɗi irin yadda zai tsarin azuminsa. Wani lokacin mutum ya ɗauka daga lokaci kaza ya ce zai aje ƙarfe 3, wani zai aje ƙarfe 4, wani 6, wani zai kai 12 ma kafin ya aje, wani zai ce bari ya kwana 3 4 bai ci abinci ba idan zai iya. Wani yana azumi kuma yana shan ruwa da kuma abin nan, wannan azumi yana shan mai'at, duk abubuwan da yake ruwa ruwa ne suna kallon shi baya karya masa azumi. To za ka tarar kowane da irin azuminsa da yake yi. To amma kuma azumi na musulunci shi ne muke bayani a kansa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana. To kuma shi azumin ya kasu kashi biyu, akwai wanda yake farilla ne a kanmu, akwai kuma wanda yake nafila ce. Wanda yake farilla ne ma'arufi shine azumi na watan Ramadana, ko kuma azumi na kafara, ko kuma azumi na annazar, wanda mutum ne ya wajabtawa kansa. Nazari shine bakance, wani alƙawari da kai wa Allah za ka yi azumin kwanuka kaza. To wannan azumin ya shiga cikin azumin wajabci. Wajabcin nasa ma na da ƙarfi, idan mutum ya mutu wato bai yi ba, to dole waliyarsa za su masa wannan azumin. Sannan kuma akwai kafara, ita ma kala kala ne. Akwai kafara ta alƙatamu, idan mutum ya kisa na kuskure ba kisan gangan ba, ana masa kafara da azumi. Kannan akwai kafara ta zihari, idan mutum ya kamanta saduwa da matarsa da saduwa da mahaifiyarsa, to ita shari'a ita ce sai azumi shi ma na watanni guda 2 a jere, min qabali ayyata masa, kafin ya sadu da matar tashi. Kannan kuma akwai kafara ta rantsuwa, shi ma ana mata azumi har na kwanaki guda 3. Akwai azumi wanda ake yi idan an rasa aikin abin da ya danganci wato ainihin hadaya ga wanda bai da shi, to fa siyamu salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'atu. Mutum zai yi azumi na kwanuka guda 3 a lokacin hajji, kan nan zai sauran guda 7 idan kuma ya dawo gida. To haka waɗannan su ne dai azuzzuka, kan nan kuma ba za mu rasa ɗora wasu ba waɗanda yake kuma azuzzuka ne wanda ɗan adam zai iya yi idan har ta kama ɗan adam sai ya yi. Allah Ubangiji mana jagoranci. Shi asalinsa ma'anarta shine kamewa ne ga barin cin abinci, shan abin sha, jima'i daga lokacin ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana. Wannan shi ake azumi. Shi yasa azumi ba a yin shi da daddare, ana yin azumi ne da rana. Duk abin da yake yusamma nahara ga baki ɗayansa shi ake azumta. Cikin wannan lokacin ba za a ci abinci ba, ba za a sha abin sha ba, sannan kuma Ba za a kusanci mace ba. A wajen ƙaunin wasu malaman ba kuma za a yi wani zancen banza ba, ba kuma za a aikata zunubi ba. Kamar su Ibn Hazm suna kallon idan mutum ya aikata zunubi cikin azumi bai da azumi, saboda hadisin da za mu karanta a baya, man lan yada a qaulan zur wal jahl wal amalu bihi fa laysa lillahi hajatan fi ayyada ta'amahu wa sharaba. To duk mutumin da bai bar ƙarya ba da jahilci da kuma abubuwan da suke kama da irin wayannan da aiki da su, to Allah bai da buƙata na bacci abincin da kuma ban shan abin shansa. Ibn Hazm cikin Muhalla ya tafi akan in mutum ya aikata zunubi a cikin azumi bai da azumi. Amma kuma wasu malaman suna ganin saɓanin haka, musamman malaman Malikiya da kuma sauran mazahib. Kitabun siyam an buɗe ko? Dama takarda ce. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, shine hadisin farko, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato manzon Allah tsira da mutum tabbata a gare shi yake cewa, in ji Abi Huraira. Abu Huraira sunansa Abdurrahman ibn Sakhar Dusi, wanda ya musulunta, ba za mu ce ba ya zo dai a matsayinsa na musulmi shekara ta 7 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan yaƙin Khaibar ko kuma lokacin yaƙin Khaibar, wanda shi Abu Huraira din ya zo garin Madina. Don a wasu bayanansa na cewa raja'ana min Khaibar, mun dawo daga yaƙin Khaibar. Wasu suna ganin cewar kamar ya je yaƙin ya dawo, wasu suka ce a'a, ibara ce ne da yake faɗa mu sahabbai muna dawowa daga Khaibar. Amma dai abin da ya fi zama kauli rajihi shine bai halarci yaƙin Khaibar ba shi Abu Huraira, amma wannan lokacin ya musulunta, da shi da Amr ibn As tare suka taho ba lokaci guda ba. Amr dan As ya zo daban ne, shi kuma ya zo daga Dus garin Yaman. Amr dan As kuma mutumin Makka ne, ya taho daga gurin shi ma ya karɓi musulunci. Amma Abu Huraira ya zo yana musulmi ne. Wanda ya fara musulunta a garin su shine wanda ake kira suna Tufail ibn Amr Dusi. Ina ganin shi ya fara karɓar addini a cikin garin mutanen Dus. Manzon Allah ya addu'a ya ce Allahumma hadi dusan wa ati bihim, ko Allah ka shirya da mutanen Dus kuma ka taho da su cikin musulunci. Wala Allah cikin ribar Abu Hurairah shi ma ya musulunta, dan ba wanda yake da tarihin musuluntarsa sai musuluntar mahaifiyarsa idan hadisin ya inganta. Akwai ɗan maganganu a cikin hadisin wanda shi Imam Bukhari ya rawaito a cikin Adabul Mufrad ɗinsa na musuluntar mahaifiyar Abu Hurairah. To qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ina da mace tabbata a gare ke cewa la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmaini, kada ku gabaci ramadana, bai ma'ana la tastabiquha, kada ku riga ta ita Ramadan din kafin ta, ku riga ta da azumin rana guda ko kuma rana biyu. Wannan ba shakka ba ne, haka bayanin yake. Mutum ba zai gabaci azumin Ramadana ba da azumin rana ɗaya ko rana biyu, illa rajulun, sai dai idan mutum kana ya sumu tsawon wanda yake azumtar wani tsari na azumi, falyasum, ya ci gaba da azumtar sa, dama wannan ba tare Ramadana ne ba ke. A dunkule a Hausa shine ba a tarbar Ramadana da azumi, dole sai ya tabbata an shiga wata Ramadana din sai ɗan adam sai ya aikata azumi. Hadisin nan ingantaccen hadisi ne, Imam Bukhari ya rawaito shi da Muslim, dukkanin da tafarki na Abu Salama ibn Abdurrahman an Abi Huraira. Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf kenan, daga Abi Huraira radiyallahu anhu. Hadisi ne wanda babu tsaiko akan ingancin hadisin. Bi ma'ana za mu ce da ku hadisi ne ingantacce kuma sahihin hadisi na cewar ba za a fuskanci wato Ramadan da azumi ba. Abinda ake faɗa shine ɗan adam ba zai zo ya ga dan Ramadana ta kusa ba sai ya zo ya ce a'a bari ya azumi saboda kada a shiga watan Ramadana a ce shi baya azumi. Domin akwai matsalar ganin wata a Ramadana, akwai abin da muke kira wato at-tabamun na ru'ya, shine a rinka samun ɗan kai komo da kuma abin da akan ru'ya na ganin shi jaririn wata ɗin. Manzala kuma yana faɗin wata magana a nan, za ku iya tuna inda yake cewar inna kun satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatul badr, ya ce la tadaruna fi ru'yati ko la tadaruna fi ru'yati, ya ce za ku ga wato za ku ga ubangijin ku ranar tashin alkiyama kamar yadda kuke ganin wannan wata na daren 12, yadda kuke kallon sa haka za ku ga Ubangijinku.
Ba za ku dinka kai komo ana musun an gani ko ba a gani ba, kamar yadda ake wa ɗan jaririn wata. Imam al-Khattabi cikin Ma'alimu Sunan ɗinsa yake wata magana, yake cewa ada ce ta ɗan mutane wanda yake idan aka ga jaririn wata ana ɗan musu, wani zai ce an gani, wani kuma zai ce ba a gani ba, saboda khifa'i da yake ɓuya ga idanun wasu, wasu kuma za ka tara idanun kuma nasu yana iya ganin shi ƙarara. To har za a zo a ce an gani ɗin, za ka tara akwai jayayya a kansa, don mutum ya san ana iya samun wannan. To shi kuma Ubangiji za a gan shi ranar tashin alkiyama, yake gaya sahabbai ba za ku yi jayayya akan ganinsa ba. To shi yasa daga cikin abubuwa na imani, kamar inda Ibn Munda ya kawo a cikin kitabul iman ɗinsa, na labudda ɗan adam ya yi imani da cewa za a ga Allah ranar tashin alkiyama. Idan a cikin imaninka babu wannan, an samu matsala. An gane, suna daga cikin abubuwa da dole ka imani za a ga Allah, kamar yadda ake ganin wata a daren 12. To ba a fuskantar Ramadana, ka ga Ramadan saura kwana 2 sai ka kawai tsinci fara yin azumi, ko kuma ana gobe Ramadan ka zo ka ce kai ma ka fara azumi yau, domin kana tunanin don kana so kai abin da yake da ka zama ka yi ihtiyadi, ka hau tudun mun tsira, domin kana tsoron kada a ga watan ba ka yi azumi ba akan kuskure ko sauransu. To shi shari'a babu wata da wannan, ka bari sai ka samu tabbacin ganin wata kafin ka fara yin azumi. Duk da an ce yau rana ɗaya ko kuma rana biyu. Akwai wancan hadisin na Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub an abihi an Abi Hurairah da ke cewa idan tasaffa Sha'aban falami tasumu, in Sha'aban ta kai tsakiyar kakku ne azumi. Wala Allah in muka ɗauki hadisin a matsayin ingantacce ne, wasu malamai suna kallon nisfu Sha'aban har zuwa ƙarshen sa ma ba za ka yi azumi ba. In muka ɗauke shi kaga an samu mu'araza da wannan hadisi, domin abin da hadisin na ya faɗa shine ba za mu fuskanci Ramadan da rana ɗaya ba ko kuma rana nawa biyu, ba da Hausa za a fassara ta ba. Ka san Bahaushe ya ce rana ɗaya ko biyu za ka iya ƙara haka ce ko uku ko huɗu, amma Allah bai ƙara maka ba ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam. Da haka ana nufin kwana ɗaya ko kwana biyu kenan, aka yi kwana uku za ka iya yi. Ina fata an fahimta. Maybe Ramadan saura kwana uku za ka iya azumi yau, in saura kwana uku a yi Ramadan, wannan babu laifi a cikinsa. Amma idan saura kwana biyu, dan adam ba zai tsiri wani azumi ba, sai dai idan dama akan tsarin azuminsa ne. Wala Allah yana azumin Litinin da Alhamis kamar inda mafiya akasarin mutane suke yi, ko kuma yana siyamu Dawuda, ya azumi yau gobe kuma ya aje. To kuma sai aka samu musadafa na wannan ranar da take yawmin au yawmaini qabala mai Ramadan, wanda waɗannan kwanakin sun faɗa. To manzon ke cewa babu laifi dan adam ya azumce su. Shi kuma wancan hadisin da muka karanta na Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub Mawla al-Khirqa kenan da muke faɗa, malamai suna da maganganu a kai, ya inganta ko bai inganta ba. Ina fata an fahimta cewa idan sa abin ya kai tsakiya ma ba za ma a yi azumin ba kwata-kwata. To kaga kenan kwana 15 kake buƙata kafin me kenan, kafin azumi ba za ka yi me wani azumin ba in aka ɗauko wannan hadisi. Amma fassarar Ibn Hazm kawai shine ba za ka yi azumin nisfu Sha'aban ba shi a wurinsa. Kawai rana ta 15 na watan Ramadan ne ba za ka, na watan Sha'aban ne ba za ka azumta ba, amma sauran kwanakin za ka ci gaba ne da azumta. Shi a wurinsa wannan hadisi ingantacce ne. Amma wasu malamai suna ganin cewa hadisin bai inganta ba, kamar akwai nakara irin wanda ake kyamata a cikin hadisai na shi Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub an abihi an Abi Hurairah. Naka suna kallon wannan daga cikin nakara, abin da ake iya kyamata a ciki. Akwai hadisai da dama wanda suka zo da wa'annan sigogin na irin wannan isnadin, ina ganin ba ranar tattauna su ba ne yau. To hadisi na biyu, wannan hadisin muttafaqun alaihi ne. Idan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi ba za mu yi dogon sharhi a kansa ba, kun gane? Tunda dama kun sa hadisi ne ingantacce, musamman abin da ya danganci isnadinsa. Amma wannan hadisin an Ammar ibn Yasir ne. Kun san Ammar ibn Yasir an kashe shi a yaƙin Siffin, yana ɓangaren Aliyu ibn Abi Talib, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma mutumin kirki ne, mutumin arziki. An kashe shi a wannan gazwatu Siffin din, Allah Ubangiji ya yarda da shi, dan aljanna ne kuma ya mutu a irin ta shahada. Daga Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, kala yake cewa man samal yawma ladhi yushakku fihi, duk mutumin da ya azumin ranar da ake shakkunsa. Wannan za ku haɗa shi da azumin da hadisin da muka wuce da shi yanzu, shi yasa na karanto shi. Wannan hadisin da muka karanta na Abu Hurairah za ku haɗa shi da wannan za mu karanta yanzu. Shine duk mutumin da ya azumin ranar da ake shakkunsa, faqad asa Abul Qasim, ya saba baban Qasim, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon yake cewa la takun bi kulliyati, ya ce kada wani ya kinaya da irin kinaya ta a zamanin manzon Allah. Zaka ba wanda ake kira suna Abul Qasim sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da kana da 'ya'ya Qasimu, ko shine na farko ko shine na biyu, ba a so ka kira ɗanka da wannan. Duk da kaga manzon Allah sallama ya umarci wani daga cikin sahabbansa lokacin da ya tashi yin kunya, sai ya kunya da ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Manzon Allah ya umarce shi da ya yi kunya da ɗansa babba. Da haka ana so in mutum zai yi kinaya a masa kinaya da ɗansa mai babba wanda yake akbaruhu, shi ya kamata a ce an yi amfani da shi, ba wai waɗanda yake na ƙasa ba. To manzon Allah dai an keɓance shi da sunan wannan kunya ɗin ta baban Qasim. To shi ma Ammar ɗan Yasar yake cewa duk mutumin da ya yi azumin ranar da ake shakkunsa, wace rana ce ake shakku? Ita ce rana 30, haka ne, na watan Sha'aba. Ita ce ranar da ake shakkunta. Za ta iya zama Ramadan ne ko kuma ba ta iya zama mai Ramadan. To duk mutumin da ya azumci ranar da ake shakkunsa ya saba baban Qasim. Wannan ma Abu Hurairah ya taɓa faɗin wannan magana, ya ce duk mutumin da aka kira sallah ya fita daga masallaci faqad asa Abul Qasim, shi ma dai ya saba baban Qasim. Wannan in ka ji wannan bayani ne na marfu'in hadisi, kenan hadisin ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya ce duk wanda ya haka ya saba baban Qasim. Wannan hadisi ya ce zakarul Bukhari ta'liqan, Buhari ya ambaci hadisin na amma bai kawo shi da isnadinsa ba. Wa wasalahul khamsa, kan nan malaman hadisi guda biyar su waye su, kamar inda Ibn Hajar ya tsara, akwai Abu Dawuda, akwai Tirmidhi, akwai Ibn Majah, akwai Nisa'i, akwai Ahmad ibn Hanbal. Amma dai akwai matsala in Ahmad bin Hanbal ya rawaito wannan hadisi. Malamai sun dan kai komo ko yana cikin ruwayar Ahmad bin Hanbal, wallahu a'lam. Wa sahahu Ibn Khuzaimata wa Ibn Hibban, da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban suka inganta hadisi. Shi hadisin nan gabaki ɗaya ta hanyar waɗannan wato mutane guda huɗu, Imam Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah da kuma Imam Tirmidhi, sun rawaito shi daga Amr ibn Qais al-Mula'i. Siƙa ne ingantacce daga Abi Ishaq as-Sabi'i, kuna ganin ya cikin Sahihul Bukhari, ina fata fa, da kuma Sila ibn Zufar aka rawaito daga gurinsa daga Ammar ibn Yasir. Da haka wannan hadisi ne ingantacce, sai dai wasu malaman suka ce hadisin yana da wata illa tafiyya. Za a ce da kai hadisi na da illa, ɓoyayyen illa. Me ɓoyayyen illa? Shine wani abu da sai malaman hadisi ne suke iya bincikowa su gane. A tsarin hadisin a zahiri ba ka iya gane shi. Imam al-Auza'i an masa tambaya aka ce waya kuke gano hadisi na da illa? Sai ce ya nuƙa da suke gano kuɗin jabu. An gane duk waɗanda suke ma'abota kuɗi, ya ake suke gano kuɗin me jabu? Za ka tarar kawai yana cikin ƙida, za ka tarar ya cire na jabin. Ya ce mu ma haka muke gano wato hadisi wanda yake ma'alul. In ka ji an ce da ko hadisi ma'alul ne, wanda yake hadisin yana da wani abu ɓoyayye a ciki, wanda kuma wannan abun zai iya yi wa hadisin illa. Amma malamai sun tafi akan wannan illa gaira ƙadiha, ba za ta yi wa hadisin barna ba. Ina fata an fahimta. Domin me ya faru? Shi Abi Ishaq Sabi'i da ya tashi a wata ruwa yake cewa hudistu an Sila ibn Zufar, an ban labari daga wa Sila ɗan Zufar ne. Sai suke ganin cewar kenan ya nuna labari aka bashi, ba wai ya ji daga wajen Sila ba ne. Idan wannan ya tabbata shi ne mafi ingancin magana, sai a ce da ku hadisin yana da ɗan, sai a ce da ku yana da illa wacce take ɓoyayya.
Amma dai sauran ruwayan sun tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce, kuma mafiya akasarin malamai sun tafi a kansa. Ibn Hazm ya inganta shi, Nasiruddin Albani ya inganta shi, da haka hadisi ne ingantacce sahihi. Asalin hadisin shi Ammar ibn Yasir, ina fata an fahimta, shine wato ainihin kamar inda shi Sila ibn Zufar yake ba da labari, ya ce wata ran muna tare da Ammar ɗan Yasir a ranar da ake shakku a cikinta, kenan ranar 30 ga watan mai Sha'aban, 30 Sha'aban ta cika ne 30 kenan daidai. To sai aka kawo wato soyayyen rago ko gasasshen rago aka kawo a ci. To shi kenan sai Ammar ɗan Yasir sai yake ci da mutane bismillah, fatana ha ba'd al-qawm, sai wani sashen mutanen sai ga kowa ya ɗan kauce, ashe suna yin me azumi ce. To shine sai yake karanta mana hadisin nan, sai ke cewa duk mutumin da ya yi azumi ranar da ake mai shakku faƙad asa Abul Qasim, ya saba baban Qasim shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan ya inganta. Hadisi na gaba wa an Ibnu Umar, daga Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu anhu. Kun san Abdullahi Ibn Umar ko radiyallahu anhu ma dan Umar bin Khattab ne, kuma shaqiqi ne na Hafsa bintu Umar zaujin Nabiywa sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fada shaqiqin Hafsa. Kan nan kuma ga kuma dan uwansa kuma Abdurrahman ibn wa, akwai kuma Abdurrahman ibn wa Umar shi ma, wanda shi ma ɗansa ne. Haka mutane ne na kirki wanda manzala ke cewa kai, ya ce ni'imar rajulu Abdullah, kai ma jalla da mutumin na Abdullah, Abdullah dan Umar ba ma jalla da shi, amma lau kana yaqumu minan layl, ina ma ina miƙa da dare ya tashi ya sallah. An gane me nake nufi? To za a iya sani baya miƙewa saboda yana faɗa kamar yadda zo cikin Sahih Bukhari, ya ce wa baitul masjid qabla an anki, ya ce ɗaki na shine masallaci kafin ya aure. Da haka kafin ya aure shi a masallaci yake kwana shi Abdullahi Ibn Umar. Da haka ya bar masallaci bayan aurensa. Inda samari suna haka abin zai kyauta, ko da ki mu matsalar ma ba za mu ba su ma su kwana a masallacin ba. To yake cewa masallaci na shine masallaci kafin ya aure. Matsala ke cewa kai madalla da mutumin na Abdullahi, ina ma yana miƙiya da daddare ya sallah. Da haka mutum ne da aka san shi da bin asar na manzon Allah da kuma ruko da sunnan manzon Allah. Akwai ɗan tsanani sosai yanda yake ruko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abu Ja'far al-Mansur lokacin da ya buƙaci shi Imam Malik ya muwaɗa, ai cikin umarnin da ya bashi ya ce dalla ya zo musu da littafi wanda zai kaucewa sauƙi irin na Abdullahi ibn Mas'udin, ya kuma kaucewa tsanani irin na Abdullahi Ibn Umar. A zo mana da wani abu wanda yake mai tsaka-tsakiya. To kuma haka aka zo da muwaɗan aka yi ta, yau har yanzu muna morarta. Wanda ke bayan ta ma an yi muwaɗoɗi lokacin Maluku, an zo an gaya masa an ce mutane fa su ma suna ta Muwaɗɗa, ya ce rabu da su ma kamilin lahi ya baka. Duk abin da aka yi dan Allah shi ke wanzuwa, inda kuma ba a yi dan Allah ba za ku gani. Yau dai gashi dai sauran muwaɗoɗin da aka yi su ba mu san su ba, duk da akwai tafi Muhammad ibn Hassan, akwai sauran muwaɗoɗin waɗanda yake ma'arufai ne wanda aka yi su dan Allah ɗin. Allah ya sa mu gane. To shi wa an Ibn Umar, daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma Allah ya ƙara musu yadda, ƙale yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah na cewa idza ra'aytumuhu, in kun gan shi, ya'ani al-hilal, ma'ana kenan in kun ga jaririn wata, fasumu, malamai ku yi azumi. Wa idza ra'aytumuhu, in kuma kun ga wannan jaririn watan kuma, fa abdiru, kowa ya aje azumin sa a sha ruwa. Fa in gumma alaikum, in ya buya gajimare ya rufe shi ba ku gan shi ba, fa qaduru lahu, ku kaddara masa kwanaki 30. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi, hadisi ne ingantacce, shi ma zo daga ruwayan Imam Zuhuri ne an Salim ibn Abdullah Ibn Umar an Abdullah Ibn Umar an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Bukhari ne, ba na ce da kowa hadisan Bukhari da Muslim ba za mu yi bayani akan sa kamar wancan ba. To akwai kuma ruwaya ta Imam Muslim, shi kuma ya buke cewa fa in ugmiya alaikum, idan ya ɓuya gabarin ku, ya ce faqaduru lahu 30, ku kaddara wa Sha'aban ɗin kwana nawa?
30. Shi ma hadisin daga Ubaidillahi ne an Nafi'u an Abdullahi bin Umar, duk dai hadisin Abdullahi bin Umar ne. Akwai kuma ruwaya ta Imam al-Bukhari yake cewa fa akmilul iddata ne, wato menene? Fa akmilul iddata 30. Ina fata an fahimta. To ku cika kidayen ya koma kwana nawa? 30. Shi ma an kun duba ruwaya ce ta Malik daga Abdullahi bin Hazim, shi ma an Abdullahi bin Umar. Hadisi ne shi ma ingantacce, wannan yana cikin Sahih Bukhari. To akwai ɗayan wala fi hadisi Abi Huraira, akwai ruwaya ta Abu Huraira, ruwaya ce ta Shu'ba daga Muhammad bin Zayyad an Abi Huraira radiyallahu anhu ke cewa fa akmilu iddata Sha'ban 30, ku cika kwanakin Sha'ban ya kai nawa? 30. Wannan wato shine wato yanda ake yi kenan, ana takadirin kwanan watan Sha'ban ya zama nawa? 30. Mai bulugu na ma ya kawo mana dukkanin waɗannan lafazin, saboda in kai tunanin ba Sha'ban ake nufi ba, to ga kuma ruwayar Bukhari ta Abu Hurairah ta zo da tabbatar maka cewa ana nufin kidayan watan mai Sha'ban. Akwai wanda suke bayani ai faqaduru lahu, ku kaddara, sai suke bayani akan fadayyiqu lahu ne, suke kama na tabyiki. Da haka su a wurin su kawai kwana 29 za a yi. Da haka tabyiki kamar kuntata abu ne, ba yalwata shi ba ne. Faman wa faman qubulina fa ana kaca faman qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ata la faman qudira alaihi rizquhu faman duyyika alaihi rizquhu, wanda aka kuntata masa ne arzikin, sai suke ce to ana iya kuntata wata ya zama kwana 20 da nawa? Da tara kawai sai a yi azumi. Da haka su kawai suna yin azumi idan Sha'aban, me ake kira, idan watan Sha'aban ya kai kwana 20 da nawa? Da tara, sai su yi a kwana na me? Na 30 ɗin. To amma wannan hadisan gaba ɗaya sun fito mana da abin ƙarara. Duk da akwai hadisi na Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu wanda shi kuma aka rawaito daga wajen Nafi'u daga wajen Abdullahi bin Umar, wanda shi ma ɗin ya faɗi wata magana. To shi Abdullahi bin Umar yakan aikawa waɗanda suke kallon wata, ya ce in an ga wata to sai ya ɗauki azumi in sun ba shi labari. Idan ba a ga wata ba kuma yana yin kallo zuwa ga sararin samaniya. Idan ya ga babu gajimare ko ɗaya, an gane me nake nufi? In ya ga babu gajimare me ko ɗaya, ƙasa sama ƙarara take kuma ba a ɗauki ba a game wata ba, sai ya aje azuminsa. Amma in ya ga da gajimare a ranar 29 ba a gani ba, rana 30 yana tashi da me? Da azumi. To wasu malamai sai suke cewa Abdullahi bin Umar shi ya rawaito wayannan hadisan, kuma ya fi kowa sanin ma'anar abin da ne ya rawaito. Da haka su a wurinsu kenan ranar nan da ake shakkunta ana azumtar ta kenan. An gane me nake nufi? Amma wannan kuma zaka tarar shi ne kusan ra'ayi na misali mazhaba ta Abu Hanifa, cewar idan maganar sahabi ya saba wa ruwayarsa, fal qawlu qawluhu la riwayatu, magana kawai za a bi maganarsa ne ba ruwayarsa ba, domin suka ce shi ɗin nan a'lamu bima ruwiya, ya fi kowa sanin biye da abin da aka rawaito din, shi ne ya fi kowa sanin abin da aka rawaito domin shi ya rawaito shi. Da haka wannan shine ra'ayin shi yasa su a wurin su ɗan Abu Hanifa, misali mai ɗauko Abu Hanifa, su suna kallon kawai duk lokacin da sahabi ya saba wa ruwayarsa to za a bi maganarsa. Ina fata an fahimta. Kamar abin da muka samu kan mace ba za ta aurar da kanta ba, idan mutum ya duba cikin littafin nan na Imam al-Jassas, shi muke kira Ahkamul Qur'an na Jassas, zai ga kaga an zo da maganganu akan abin da ya danganci wato bazawara ta aurar da ne kanta. To su kuma suna da ra'ayin bazawara za ta iya aurar da kanta ko ba babu mai wali. Suna ce fala junaha alaihin da fi ma fa'alna ne fi anfusihin da bil ma'ruf. Sai suka tafi akan bazawara za ta iya aurar da kanta, saboda wancan hadisin la nikaha illa bi waliyin bi, wannan hadisin la nikaha illa bi waliyin Abu Hurairah ne ya rawaito shi. Suka ce kuma Abu Hurairah shi ya ba da fatawar bazawara za ta iya aurar ne da kanta. Sai suka ce da haka shi Abu Hurairah ya saba wa ruwayarsa, da haka ya fi kowa sanin abin da ya rawaito, fal qawlu qawluhu. Amma jamhurul ulama Suka tafi akan a'a, magana wayar ka ce magana, ba wai mai
Fassara ka ba. Dan ya zo a cikin hadisi, nazarar lahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha wa addaha ila
man lam yasma'aha fa rubba muballighun aw ami min sami. Kaga akwai wanda zaka tarar shi ya isar da saƙon, amma kuma an waye gari kuma wanda suka jiyo saƙon sun fi shi ne fahimtar abin da ya haddato. Da haka abin da yake a shari'a shine hadisin da ka rawaito shine ilimi, ba fassara ka. An ga da haka idan ka saba hadisin da ka rawaito, fal qawlu abin da aka rawaito, ba wai magana ka ba. In magana ka ta saba hadisin ka, ana aje magana ka abin hadisin da ka rawaito. Domin sun sahabbai ba sa yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Da haka ya rawaito ne, wala Allah kuma zai iya aiki da shi bi hasbi irin fahimtarsa da yayi, wanda kuma idan hadisin ya saba fahimtarsa to akan yi aiki da hadisin. Don haka abin da yake mafi abin nan shine idan aka je ganin wata za a ga, za a me ake kira, za a kalla ne. In an ga wata za a yi azumi, in ba a ga wata ba kuma shi ke. Ina fata an fahimta. In ba a ga wata ba me shi ke. Shi sai a bari shi kuma watan Sha'ban din sai a ƙirga masa ya zama wata nawa? 30. Idan ya zama kwanaki guda 30, kwana ɗayan da zai wuce nan gaba kuma an san an shiga cikin me watan Ramadana, domin a musulunci babu watan da ya kai kwana 30 da nawa? Da ɗaya. Wannan ke da bari mu shiga hadisi na gaba. Wa an Ibnu Umar radiyallahu anhu ma, daga Abdullahi Ibnu Umar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya da shi, yake kala ke ta tara annasul hilala, ya ce mutane sun yi kallon wata zamanin manzon Allah, an ga wata. Fa akhbartu nabiyya, sai na ba manzon Allah labari, anni ra'aituhu, ni ma na ga wata. Wa amara fasama, sai manzon Allah ya azumi, wa amara nasa bi siyamihi, ya umarci mutane su ma su azumci wata. Wannan hadisin da kuke ta kallo hadisi ne wanda Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Hakim da kuma Ibn Hibban ya ce suka inganta shi. Hadisin ya zo daga wani bawan Allah ne, Yahaya ibn Abdullahi ibn Salim ibn Abdullahi Ibn Umar. Shi kuma din ya rawaito daga wajen Abubakar ibn Nafi'u da kuka sani, Nafi'u. Shi kuma Nafi'u, Abubakar ibn Nafi'u ya rawaito daga wajen mahaifinsa, shine wa? Nafi'u. Nafi'un daga wajen Abdullahi ibn wa? Umar. Ina fata an fahimta. To malaman hadisi sun tafi akan dukkanin waɗannan mazajen hadisi ingantattu ne, in ban da Yahaya ibn Abdullahi ibn Salim ibn Abdullahi Ibn Umar. Shi kaɗai ne Ibn Ma'in ya ce shi mutum ne wanda yake mai da ifi, amma kuma sauran malaman hadisi su inganta shi. An gane me nake nufi? Shi yasa Ibn Hazm a Muhalla da sauran malamai suke kallon shi ma wannan mutumin ya zama ingantacce. Da haka za mu ce da ku hadisi ne mai sahihi. An fahimta? To hadisi na gaba kenan. Wannan hadisin ya nuna cewa an game wata, an kuma yi aiki da ganin me wata. Shikenan. Bari mu karanta hadisi na gaba don yana da alaka da shi, sai kuma mai sharhi. Malam ke cewa wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya jira su, yake cewa anna a Arabiya, wani ba kauye, ja'a ila nabi, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa qala, ke cewa inni ra'aytu lihilala, ya ce ni fa na ga wata. Fa qala, manzon ke cewa atashhadu Allah ilaha illallah, kai ka shaida ba abin bautar cancanta sai Allah? Qala na'am, ƙwarai na shaida. Qala a in wannan ne kadai ayan ba yahude ma haka yake faɗa. Shi yasa mujarradin kalmar la ilaha illallah bata shigar da kai cikin me musulunci ba, sai ka ƙarasa ta. To bayan an tambaye shi wannan, sai aka ce a tashhadu anna Muhammadar rasulullah, ka shaida kuma annan Muhammad Manzon Allah ne? Kala na'am, ya ce na shaida. Kaga ai musulmi ne. Idan kuma musulmi ne za a aiki da ganin watansa. Kala ya ce to shikenan, fa azifin nasu ya Bilal, ya ce Bilal ta shika mutane ya ku ay yasumu gadan, washe gari a tashi da azumi. Wannan hadisi rawahul khamsa, malaman hadisai guda nawa? Biyar ne suka rawaito hadisin, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban, wa rajaha Nisa'i irsalahu. Amma Imamun Nisa'i ya tafi akan wannan hadisi ne mursal.
Domin an rawaito shi mursal kuma an rawaito hadisin mausulan. An gane me nake? Domin hadisi ne da aka rawaito daga wajen Simak ibn Harb an Ikrama an Abdullahi ibn Abbas. To kuma ruwaya ce da ake ganin akwai ittirabi a ciki. Shi yasa Imam Nasa'i sai ya tafi akan shi Simak ibn Harb ya rawaito hadisin an Ikrama an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an batuwa Abdullahi ibn Abbas. Da haka akwai kuma wanda suka rawaito shi an Ikrama an wa an Ikrama an Ibn Abbas, an Simak ibn Harb an Ikrama an Abdullahi ibn wa Abbas an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ba da wannan labarin. To shi kuma dukkanin ruwayoyin Simak ibn Harb an Ikrama an Abdullahi ibn Abbas gabaki ɗayansu ruwaya ce da akwai ittirabi a ciki. Allahumma sai wanda Musulun ya tace. Haka idan ruwaya ce ta Musulun wanda ya tace ya tabbatar wannan ruwaya tashi babu mai bugun juna a ciki, to ana amfani da ita. Ina fata an fahimta. To da haka wannan kenan wannan hadisin da makaranta hadisi na da'ifi. Wannan shi kuma wancan hadisin da muka karanta akwai malaman da suke za'ifanta shi na Abdullahi bin Umar kenan, saboda zuwan wa Yahaya ibn Abdullahi ibn Salim ibn Abdullahi Ibn Umar, wanda na ce da ku Ibn Ma'in ya za'ifanta shi. Shi kuma wannan hadisin saboda ruwaya ce ta Simak ibn Harb, ina fata an fahimta, ta Simaku an Ikrama an Abdullahi ibn wa Abbas. In ka ga ruwaya irin wannan akwai ibrahi a cikinta, da haka sai mu ce da ko hadisi ne da ifi. Amma idan ba wannan hadisin da ifi ne, wasu malamai suka ce hadisin Abdullahi bin Umar yana ba da shaida a kansa, dan yana ƙara masa ƙarfi, domin gaba ɗaya yana bayani na akan iktifa'i akan ruƙuya na mutum guda wajen yin azumin watan Ramadan. Domin hadisin Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar ya ce mutane sun ga wata, amma shi kaɗai ya ba manzon Allah wa labari. Da aka manzon Allah ya iktifa'i da ruƙuya da kuma labari da shaida na Abdullahi ibn wa na Abdullahi bin Umar ne ya me ya umarci mutane su yi azumi. Da haka nan gurin sai malamai suka samu saɓani akan mutum nawa ne suka fi cancanta su ba da mai shaidar an ga wata kuma a yi amfani da ita. To wasu malamai sai suka ce dole a ɗauki abin a matsayin kashi, domin akwai addukhulu fil ibada, akwai kuma al-khuruju minha. Ana shiga cikin ibada kuma akwai fita cikin ta. Addukhulu fil ibada dole a yi ihtiyadi, wal khuruju minha kuma babu ihtiyadi. Abin da nake faɗa shine in za a shiga ibada dole a yi taka tsantsan, kada a yi kwamacala a ƙi shiga. Amma in za a fita da ita kuma dole a yi menene? In za a fita daga cikinta ita kuma, an gane me nake nufi, dole a ɗauki matakai don kada a fita cikin ibada lokacin fitar ta bai yi ba. Da haka sai kasance abubuwa ne guda biyu. Mafiya akasarin malamai sukan duba wannan domin kafa hujja da kuma kallon hukuncin, bi ma'ana ya za a yi mai ru'uya ta, ina fata an fahimta, ta watan Ramadana a yi amfani da ita idan mutum ɗaya ne. Suka ce idan za a shiga cikin azumi sai mutum ɗaya ce a ga wata. Yanzu idan aka ƙaryata shi ana tunanin fa ta yi fa da gasken ya game watan, to ƙaryata shi kaga ya hana a shiga cikin wata ibada da take mai wajibi a kai. Ihtiyatan za a iya amfani da ru'ya na ya shekara domin a hau tudun mun tsira. Wannan kuma idan kuma fita za a yi da cikin ibada shi kuma, domin yanzu so ake a ci gaba da ibada kuma ana buƙatar fita daga cikinta, sai ake ganin labudda sai an samu mutum dawa biyu cikakkun shaidu domin a samu nutsuwar fita daga cikinta, kada a fita daga cikin ibadar da ake yin ta. To da haka sai wasu malamai suka tafi akan cewar shiga ibadar ana buƙatar ru'uya ta mutum ne guda ya zama shaida, shiga cikinta kenan, amma fita ana buƙatar mutum nawa? Biyu. Akwai hadisi na Abdurrahman ibn Zaid ibn Khattab wanda yake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ba shi labari daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda daga cikin hadisi yake cewa wa in shahida shahidani fasumu wa afdiru.
In aka samu mutum waɗanda sun ba da shaida, aka samu shaidu guda nawa? Biyu, to ku yi azuminku kuma ku aje azumi. Ina fata an fahimta. Ku yi azumi kuma ku aje me? Azumi. Amma dai ala ayi halin malamai sun fi tafiya akan cewar shi azumi mutum ɗaya in ya ba da labari an ga wata kuma ya kasance mai adili ne, za a ɗauki azumi. Sai a amfani da ruya ɗinsa. Kuma wajibi ne in mutum ya ga wata ya je ba da labari. Kamar inda shi ma Abdullahi bin Umar ya je ya samu manzon Allah kuma ya faɗa masa cewa an ya game wata. Kamar da shi kanshi Abdullahi bin Umaru yake aikawa a je a duba wata, in an gani ya azumi, in ba a gani ba kuma me ya aje, ko kuma abin da yake saɓanin haka. Ina fata an fahimta. To da haka wannan kenan akan taƙaice. Sai dai kuma menene haƙƙin wanda shi kuma ya ga wata? Shi kuma ya ga wata, shi kuma ba yarda ba. Sai aka wasu malaman sai suke tafi aka ce a shi haƙƙinsa shi dama haƙƙin yin azumi ruƙuya ce. Idza ra'aytumul hilala fasumu ne, yanzu shi ya ga hilal, ya ga jaririn ne wata, tun da ya ga jaririn wata shi kuma azumi ya zama mai wajibi a kansa. Duk da wasu malaman suna kallon kuma ba zai azumi ba, domin suka ce ba yanda za a yi azumin watan Ramadana ya zama sai an sami hilali kuma washtahara, sai ya shahara cikin mutane cewa an gan shi. To zaki idan bai shahara ba shi ma azumin baya kansa. Wasu suka ce a'a, fi haƙƙihi tun da har an samu ruƙuya daga ɓangarensa, shi kuma yin azumin ya zama masa ne wajibi. To haka kuma mutumin da ya ga wata kuma fa shi kaɗai, ku gane, ya ga wata shi kaɗai kuma na sallah fa zai aji azuminsa? Suka ce a'a, domin ba a iktifa'i da shaidar mutum ɗaya akan fita daga cikin mai ibada, sai dai ana buƙatar shaidar mutum nawa? Biyu. Da haka in ya ga wata shi ya gani, shi kuma bai cancanta shi kaɗai ya zama mai shaidar ganin watan sallah ba, da haka shi ɗin zai ci gaba da azumi don watan sallah bai tabbata ba. An gane me nake nufi? Wannan yana daga cikin abin da ake faɗa, wallahu a'lam. Ana tare da mu? Yau. Wa an Hafsa, daga Hafsa, yanzu ai muƙaddara yanzu kun ga yanzu har an ga wata, haka ne? An yi umarni a yi azumi, an samu mutum ya ba da umarni, ku ga yadda shi mai gurugu muraba yake kawo. Dan farko yanzu ba za ka yi azumi ranar shakku ba, ma'arufi. An gane, ba za ka kuma gabaci Ramadan da azumi ba, ka san da wannan. Kuma yanzu gashi an ga wata, kuma har an yi sanarwa. Yanzu za a yi mai azumi, yaushe za a fara azumin kuma ya za a yin sa. Wa ana Hafsa, daga Hafsa, ita Hafsa Ummul mu'minina, ita ce uwar mu'minai, ita dai yayarwa Abdullahi dan Umaru, Allah ya mata albarka. An gane? To shi yasa waɗannan sahabbai gaskiya sun cancanci yau. Wallahi Abubakar manzo Allah ya auri yarsa, ai ko akwai tarbiyya mal. Umar dan Khattabi manzo Allah ya auri mai yarsa. Usman bin Affan manzo Allah ya aura masa yarsa. Aliyu bin Abi Talib manzo Allah ya aura masa yarsa. Waye a ciki kuma zaka kore? Ai ba abun korewa. An gane? Wani lokacin yanzu zaka zo ka zo ka ce ni fa sirikin malam wane ne, har a dinga jinjina ma. To mutum kuma ya ce ni sirikin manzon Allah. Ina kallon gaskiya ya cancanta a ce wannan mutumin in mun gan shi ne mu jinjina masa. To daga Hafsa Ummul mu'minina, daga Hafsa uwar mu'minai, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da mutum tabbata a gare ke cewa man lan yubayyiti siyamu qabla al-fajr, duk mutumin bai kwana da niyyar azumi kafin alfijir. A wata ruwaya man lan yubayyiti siyama min al-layl, wanda bai ɗauki niyyar azumi da daddare ba, fala siyama lahu, babu azumi gare shi, in yi azumin ba babu. An gane? Baka ɗauki niyyar azumi da daddare ba, ci to baka da azumi. Wannan shi ma a kamsa ne suka rawaito shi, shine Imam Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Dawuda da kuma Ahmad ibn Hanbal. An gane? Wa mala Tirmidhi, amma Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i Suka tafi ila tarjihi wa qafi, suka ce hadisi ne mawqufi, maganar Hafsa ce ba maganar manzon Allah ba. Wa sahahahu marfu'an Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban, da Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban ya inganta hadisin nan, shi kuma ya kai ga manzon Allah. Wannan hadisi yana da iddirabi sosai. Idan aka ce mu ɗauko karatun hadisin nan shi kaɗai, sai mu gama dauran nan akan mu ce za a shiga isnadin hadisi, saboda na juma a duniya ni ban ga hadisi, na san akwai su, wanda yake da wato iddirabi kamar wannan hadisin. Yana da dukan juna sosai. Shi yasa wasu malamai mutlaka suka ce ma da'ifi. Ina fata an fahimta. Suka ce mutlaka, suka ce hadisi ne da'ifi shi wannan hadisi. Domin wato shi hadisin idan mutum ya kalle shi, mu ɗauko wata ruwaya da aka zo, za a ga akwai ruwaya da ta zo daga wajen Hafsa, daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ruwaya ta tsaya kan Hafsa, wata ruwaya ta tsaya kan Abdullahi Ibn Umar. Da haka hadisi ne da aka rawato shi daga wajen wato ainihin fuskoki masu ɗimbin yawa. Akwai mawqufai, akwai kuma marfu'ai. Mu ɗauko cikin marfu'ansa, ina fata an fahimta. Abdullahi ibn Wahab an zo yake faɗa, Abdullahi ibn Wahab aka zo aka karanta masa, aka zo aka same shi aka karanta masa bayani na Abdullahi ibn Lahi'a da kuma Yahaya ibn Ayyub, wanda suka rawato daga wajen wato Abdullahi ibn Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm an Zuhuri, shine Muhammad ibn Muslim wa ibn Shihab az-Zuhuri, shi kuma shine sai ya rawaito hadisin daga wato ainihin Salim ibn Abdullahi an abihi Abdullahi Ibn Umar an Hafsa bint Umar, marfu'i ta kai ga hadisin. Kana akwai ruwayoyi kuma zaka zo ka da su kuma daga Imam Zuhuri, ina fata an fahimta. Akwai ruwaya daga Imam Zuhuri daga Hafsa mawqufan, akwai ruwaya daga Imam Zuhuri an Hamza ibn Abdullahi Ibn Umar an Abdullahi Ibn Umar an wa kuke kira Hafsa mawqufi. Wato hadisan wannan ya zo mawqufi, wannan ya zo marfu'i, wancan dai ba za mu zo mu ce da kai daga Ibn Lahi'a. Ya haibi ne Ayyuba, akwai ɗan maganganu a kansa wajen malaman hadisi. Shi kanshi Ibn Lahi'a akwai matsala a kansa, wanda shi Abdullahi ibn Wahab ya rawaito hadisi daga gurinsa. Amma dai wallahu a'lam, malamai dama sun tafi akan Ibn Wahab in ya rawaito hadisi daga wajen Ibn Lahi'a ana karɓa. Dan mutum da littattafansa suka ƙone, an gane me nake nufi, suka ƙone kuma sai ya fara ba da hadisi da hadda. To da ya fara ba da hadisi da hadda sai aka fara ganin kurakurai kafin konewar littafin da kuma bayan konewarsa. To wasu malamai da suka ga yana haka sai suka rabu da shi. Daga ciki akwai su Abdullahi bin Mubarak, akwai su Abdullahi bin Wahab, akwai su Abdullahi bin Yazid, suka watse suka bar shi. To shi sa in suka yi ruwaya daga gurinsa ana karɓa, dan sun rawaito tsohon maganar ne ba sabo bayan konewar me littattafansa ba, wallahu a'lam. To akwai irin wannan da zai mu ce da ku ta wannan ruwaya ingantacciya ce, amma ta zo da wasu abubuwa. Yahaya ibn Ayyuba akwai maganganu a kansa. Abdullahi Imam Malik shi kuma da ya tashi rawaitowa, Maliku ɗin nan an yi rawaito shi kuma an Nafi'u an Abdullahi Ibn Umar min qauli Abdullahi Ibn Umar, magana Ibn Umar. Wancan kuma suka ce maganar Hafsa ce wacce ta zo ta fuska ta, ina fata an fahimta, ta Imamu Zuhuri an Hafsa. To Zuhuri ma bai ga Hafsa ba. An gane me nake nufi, Zuhuri bai ga Hafsa ba. Shi Muhammad ibn Muslim ibn Shihab ba mu da tabbas ya ga wani sahabi karara wanda ba mu da ja akai in ba Anas ibn Malik ba. An gane? Do aka yi magana akan su Sahal ibn Sa'ad, ina fata an fahimta, da kuma sauransu. Amma dai abin da muka fi tabbas ya ruwa daga gurinsa da wajen wa shi wancan malamin akwai maganganu iri iri. To haka wasu suka tafi akan hadisi ne wanda yake ne wa shi kuma Ibn Hazm ya kawo ta tafarki ta Abdulmalik ibn Jurayj daga su ɓangaren zuriya kwaranyo hadisinsa ya kawo shi marfu'i, da aka sai ya inganta hadisin ta tafarkin Ibn Jurayj. Shi yasa Ibn Hazm ya ce shi hadisin nan me sahihi ne, shi na mallam yubayyiti siyama min al-layli falami siyama lahu.
To amma wasu malaman suka ce a'a, warrajihu wa qafuhu ne, suka ce wannan hadisi mawqufi ne, bai kai ga manzon Allah. Kada mu je da nisa ko saboda lokaci. Ala ayi halin akwai wato abin ake kira akwai zance da ku tufka da me da warwara a wannan hadisi sosai. Amma dai mu tafi akan hadisi ne ingantacce. Wani Daru Kuɗni a rawaya ta Imamu Daru Kuɗni irin wannan lafiya maliman lan yufriduhu min al-layl, babu azumi ga wanda bai ɗauki niyyar azumin da daddare ba. Kenan wannan hadisin na faɗa mana cewa labudda sai an yi ɗauki niyyar azumi da me da daddare. Aka ɗauki niyyar azumi da daddare to shikenan. Menene kuma dare? Faɗuwar me? Rana. Saboda wancan hadisin idza aqbala laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Dan dare ya taho daga can, rana ya ba da baya daga can, mai azumi azumin sa ya ƙare. Kuma ci a ce summa atimmu siyama mai ila layl. Da haka menene dare? Shine lokacin da yini ya ba da mai baya, kawai an shiga mai dare. Summa atimmu siyama ila layli, a cika azumi zuwa ga dare dare, azumi ya mai ya ƙare. In dai dare ya azumi ya ƙare. Shi yasa wani lokacin baka buƙatar abin da mai muke kira, baka buƙatar sai ka sha ruwa kafin azumin ka mai ya ƙare. In lokacin ƙarewa azumi ya mai ya ƙare, da haka ko ka sha ruwa ko ka sha ruwa ya ƙare. Shi yasa misali ka zo ka ce sai ka ga taurari ba lada, domin shi azumin ya mai ya ƙare. Haka manzon Allah ya faɗa. In dai aka samu wannan dare daga can, rana daga can, azumi ya ƙare, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ci gaba saboda na ga lokaci ko ina so mu ƙara fejin. Ina da minti 5. To mu ɗauko hadisin. Ina da minti 5, ba zan iya gama wannan ba. Ina kallon mu bari a nan gurin. Idan ko haka ne, sai mu tashi akan wa an Aisha radiyallahu anha insha Allah.
Na'am.
Na?
Minti 5 da ya rage insha Allah za mu karɓi tambayoyi guda uku. Na'am. Na kusa da liman. A tsaya.
Ga malam na so shi ma.
Ga malam. To shi kenan. Kai kana yi wace. Ɗaya, biyu, uku. An samu rana. Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Akramakallah. Akramakallah, tambaya ta shine idan mutum ya tsinci kansa bai da azumi, zai ci gaba da cin abinci da rana ko kuwa zai riƙon baki?
Idan mutum ya me?
Ya tsinci kansa bai da azumi a rana.
Saboda wala Allah ya yi bai yi niyya abin nan ba. To ai shi kanshi Ibn Hazm ya ce abin da ya kamata ya yi in zai yi iftarin sai ya yi shi sirran. Ya yi shi a sirrance tunda bai da azumin. Wasu malamai kuma na malikiya suka ce ya kame bakinsa saboda huruma na wannan ranar. Darajarta. Da haka ba a so a ga yana cin abinci ne a filin Allah. Amma dai wannan azumin bai da shi. Amma ba zai ci abinci gaban mutane ba. Dan ci abinci gaban mutane ai ta da hankalinsu ne da kuma jawo wa kanka ne magana da kuma ciwa kanka mutunci. Shi yasa suka ce mutum zai ifɗari amma sirran kada kowa ya sani. Wannan shine magana ta Ibn Hazm, Allah masa jagoranci.
Assalamu alaikum.
Kakka bari kowa ya sani sai ka shiga lungu ka ci. Amma a malikiya suka ce ka kame mai bakinka kawai ka bi masu azumin. Baka da lada. Eh? Baka da lada gaskiya ka kama bakinka baka da lada. Amma dai ka mutunta wata. Yawwa akwai in akan wannan, amma dai wai ladan azumi kan babu ko ɗaya. Baka da ladan azumi.
Salamu alaikum. Allah gafarta malam, ni tambaya ta shine akan maganar da kai lokacin da kake bayani akan azumi, kai magana akan cewa in mutum ya kisa na kuskure zai yi azumi, to idan na kisa na kuskure akwai azumi, to idan kuma na ganganci ne fa?
Babu azumi. Idan mutum ya kisan ganganci babu azumi a kansa. Shi kisan ganganci Kawai mutum ya shiga uku shine abubuwan da ake masa kawai, ko a yafe masa ko a kashe shi. Wannan shine yafiyar kuma, ko a yafe masa da diya ko a yafe masa har diya. To idan kuma aka yafe masa, zunubin yana nan. Shi kuma kisan kuskure idan kai kafara, ina fata an fahimta, ita kuma ta ɗauke wa ɗan adam ne zunubin kisan da ya na kuskure. To amma shi kuma mutum ya kisan gangan, ko da an yafe masa to babu kafara a kansa. Ai wani ya zo gurin Abdullahi bin Abbas, Imam Bukhari ya wato cikin Adab Mufrad, ya ce inni khatabtu mar'atan fa abat an tankihani wa khatabaha ghairi fa ahabat an tankihahu, ya ce fa ghirtu alaiha fa qataltuha, ya ce fa halli min tauba? Sai ya ce ummuka hayya, inji Ibn Abbas. Yace na nemi auren wata mata sai ta ƙi ta aure ni, sai wani ya aure ya nemi auren ta sai ta aure shi, sai kishi ya kama na ce sai na je na kashe ta. Sai ce Allah zai karɓi tuba na, ce mahaifiyarka tana raye? Sai ce a'a. Sai ce ka je ka kusanci Allah iya abin da zaka iya yi dai kan tuba zuwa gare shi. Bayan ya fita suka ce lima sa'altahu an hayati ummihi, dan me kake tambayar sa game da rayuwar mahaifiyarsa? Sai ce wallahi ban san wani aiki da zai kusantar da kai zuwa ga Allah ba min birril walida, fiye da kyautatawa uwa. Shi yasa na tambaye shi ko tana nan a raye, domin ya dan kusanto da shi, dan shi yanzu ba magana yin kafara ba. An gane me nake nufi? Shi ba kafara ne ba, da haka wanda ya kisan gangan ba kafara, domin ya shiga cikin wani yanayi na za a iya kashe shi sai in an yafe masa. Idan kuma aka yafe masa ba zai kafara ba, zai biya diya da kuɗinsa ba da kuɗin aƙila ba. Idan suka ce sun yafe masa diya zai tafi, amma bala'in kisan nan da ya yi fajaza'uhu jahannam tana nan. An gane? Za ka ji wasu hadisai na musulmin innaka in qataltahu kunta mithluhu alqatil wal maqtul mi fi nar. Akwai hadisi na zunnasa wanda mutum sai aka bar shi kai tafiya juru nas'atahu, kaga yayi kisan ba a ce a kashe shin ba, amma bala'in yana nan tare da shi. Tunda ake cewa in ka kashe shi kunta mithluhu alqatil wal maqtul fi nar, da kai da kai kisan da wanda aka kashe duk ɗan wuta ne. Sai wance ya ƙi yin kisan, wancan kuma ya tafi a matsayin sa na ɗan wuta sai in ya tuba. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, game da hadisin ƙarshe da ka karanta akan ɗaura niyya da daddare. To, sai ka ce dare yana farawa daga faɗuwar rana.
Na'am.
To dole mutum kafin ya bacci ne zai ɗaura niyya kenan, ko ko yana da wani lokaci?
Abin da ake buƙata shine dama akwai maganganu wanda ban ɗauko fito da su ba sosai, maybe a cikin gurin. Dama inda ake da magana shine daga lokacin da ɗan adam har ya sha ruwa yana kuma da niyyar yin azumi mai gobe, shi kenan ya ɗauki niyya da daddare. Domin daga lokacin da ka sha ruwa dare yayi, ana shan ruwa dare yayi, ko baka sha ruwan ba, ana shan ruwa dare ya riga mai yayi, to kuma za ka iya ɗaukar niyya. Inda malamai suke ta magana shine idan azumi yana haɗe, kamar azumi ne wanda yake akwai attatabu a ciki, ina fata an fahimta, za a ɗauke shi jumlatan wahida ne a matsayin wata ibada ce mustaqillan bi nafsiha, ko kuma kowace za a ware ta. Kamar azumin watan Ramadana, shi yasa suke kallon azumin watan Ramadana niyya ɗaya ta isa, domin gaba ɗaya mai a haɗa ake. Wasu ka ce a'a, ita azumin Ramadana tana da alfasa, tana da lokacin da ake fara ta, tana kuma lokacin da take ne ƙarewa. Tunda ko ana iya fara ta kuma ta me ta ƙare, kenan babu ta tabi'i kenan. Da haka wasu malaman suka ce a'a, inda kawai zaka sabanta niyya sai idan ka ɗauki niyyar me azumin ka fara yi sai rashin lafiya ta me ta kaɗe, yanzu an samu me gab, sai ka sabanta niyya. Amma duk azumin da yake ana yin ta tabu'insa, suka ce za a ɗauke shi a matsayin ibada guda ɗaya, shi yasa niyya wahida ta isa. Amma wasu malamai suka ce sam,
Ba niyya ɗaya ba ce, kowace sai ka mata ne niyyata, domin kowace ana fara ta kuma tana ne karewa kafin a shiga ɗaya. Wallahu a'lam.